Allah malam, wane baƙi ne ya fi kowanne tsawon gora a cikin Alƙur'ani? To ɗan uwa, barka dai. Ina ga malam kana tambaya kaman a ce misali a wace gora ce ko wace kalma ce tafi kowace kalma tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma. To idan aka ce gora mu a tsangayance, misali kaman yanzu in za a rubuta bismi, kaga da ba ɗin da sin da mi ara duka suna kan gora ɗaya ne. In aka jawo suna kan layi ɗaya. To amma kaman Allahu, kaga alif ɗin yana zaman kansa ne, baya kan gora. To kaga lallan hakurin nan su ne suke kan gora ɗaya. To kana nufin wato wace gora ce ko wace kalma ce za a samu wacce tafi kowacce samun wato haruffa a kanta kenan. To ina ganin mu a tsangayance dai wadda muka fi badawa, muka fi sanin tafi kowacce tsawo, sai ita ce wannan la yastakhlifannahum. Wannan kalmar ta la yastakhlifannahum, daga kan lanjayen nan zuwa kan mi'ara za ka samu harufa harufa guda 10 daidai a kai. La yastakhlifannahum, kaga lanjaye ya sin ta ha ƙarami, ko kasaɓe ake cewa ko, takhli lanjaye, fa nun mai ɗa, ha babba mi'ara, ka samu harufa guda 10 akan wannan gora guda ɗaya. To wannan ita ce ina ga gora mafi tsawo, mafi samun harufa da yawa a kanta. Ana ba da ita tilo a tsangaya. Tana nan a cikin abin nan inda Allah yake faɗa: wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. To wannan ita ce gaskiya kusan a ce gora mafi tsawo da ta fi tattara harufa a cikinta. Akwai fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah, ita ma wannan ta tattara harufa da yawa a kanta, amma ba su kai guda 10 ba, guda 9 ne a kanta. Ita ma ana ba da ita tilo guda ɗaya a tsangaya. Amma kuma kamar a Hafsu idan aka ce atwalu kalimatin fil Qur'an, wato kalmar da tafi kowace tsawo, so sai su ce maka fa asqainakumuhu a cikin suratul Hijri. Wannan fa asqainakumuhu suna cewa tafi kowace kalma tsawo. To amma mu a tsangayance fa asqainakumuhu ba za mu ce mata gora ɗaya ba, saboda fa'as wannan alif ɗin ya raba gorar. Daga sun za a fara lissafi, daga sun sai ƙaunakai ɗin, sai ya, sai kaulasan, sai munjaye, sai wau. To ana zuwa kan wau mu a lissafin mu shikenan wannan gorar ta ƙare. To amma in magana kalma ake, to tun daga fa har zuwa wannan hakurin duka kalma ɗaya ne. To amma mu a lissafin mu in an ce gora, to wato wanda yake kan wannan layin, wannan baƙin ƙasan, to shine muke cewa gora ɗaya, shine muke cewa gora. Wannan jan layin da wannan layin da aka ja wanda za a sa harufan a kai, to shine muke cewa gora ko. Wallahu a'lamu. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da su duka a gidan aljanna. Allah ya faranta mana, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.